To fa jama'a, Trump ya yi da na sanin zuwansa ƙasar China. Trump ya yi da na sanin zuwansa ƙasar China sakamakon manya-manyan babban muradin abin da ya sa ya je ƙasar China bai same shi ba fa jama'a. Trump bai samu babban muradin abin da ya kai shi ƙasar China ba. Zuwan Iran ƙasar China, kamar yacce muka yi muku bayani cewa ya je ne da zummar babban muradinsa a kan ƙasar Iran. Sakamakon kaka gida da ƙasar Iran ta yi masa, ya yaƙi ƙasar Iran, amma har yanzu bai samu nasarar da yake so ba. Iran ta zama masa ciwon ido, sai haƙuri. Trump da ya je, duk muradan da ya je da shi a kan ƙasar China ta janye hannunta daga sha'anin ƙasar Iran, ta daina siyan mai a wajenta, ta zare dukkanin al'amuranta daga ƙasar Iran, amma China bata yadda da wannan ƙofar da Iran da Trump ya zo mata da shi ba. Wannan ya sa da Trump suka gama suka zo shiga jirgi, duk wasu kyaututtuka da wasu kyaututtuka na karramawa da Iran da China ta yi wa su Trump da muƙarrabansa, Trump ya hana kada a shiga da kowane abu cikin jirgin nan nasu, a bar shi a filin jirgi. Haka aka tattara komai, ko suka tattara duk wasu kyaututtuka da aka ba su, suka bar su a nan filin jirgin, suka kama gabansu, suka koma gida. Amma in Allah ya yarda za ku ji ƙarin bayani yanzu, sannan kuma za ku ji cewa ƙasar Iran ta sanar da sunayen sama mutum miliyan 1 'yan ƙasar matasa waɗanda suka fito suka ba da sunayensu suke da ra'ayin shiga aikin soja don kare ƙasarsu. In Allah ya yarda duk wannan yanzu ba da tare da ɓata lokaci ba za ku ji ƙarin bayani daga bakin Ali Suwaga yanzu insha Allah. Ku dai kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Taskiya TV don ci gaba da don samun ƙarin cikakkun bayanai akan waɗannan rahoton.
Trump ya yi da na sanin zuwan shi China. Ya yi da na sanin zuwansa China, da ya san abin da za a yi masa kenan, wallahi ba zai tunkari ƙasar China ba. Wai kuna labarin duk kyautukar da aka ba shugaba Trump da shi da mabiyansa, wanda ya ebi zuga ya tafi da su, duk abin da aka bashi, aka ba su da sunan zigege ko kuma da sunan su yi tsaraba, ba su tafi da shi ƙasar American ba. An musu kyaututtuka na abubuwa da dama na karamtawa, akwai fulayoyi, akwai sabon wayoyi, akwai dai technology wanda ƙasar China ta ƙera ta ba su, akwai abubuwa da yawa na ƙaruwa da na ci gaba wanda aka ba tawagar Trump da kuma shi Trump ɗin. Amma bai yadda an shiga da ko ɗaya cikin jirgin saman da ya kawo su ba. Inda ya ba da umarnin cewa duk wanda ya san ya karɓi wannan kyautar daidai da ta fulawa ce, a mayar da su. Kun ga wannan buhun abin da aka zo aka tila ga baki ɗaya tautukan ƙasar China ce da ta ba Trump da su da tawagarsa. Saboda me? Saboda bai samu abin da yake so ba. Ƙasar China bata biye masa ba, kuma sannan bata tabbatar da ƙudurin, bata amshi ƙudurin da Trump ya zo da shi ba. Ƙudurin da Iran ya zo da shi, zan sake gaya muku, ƙuduri ne guda ɗaya. Ƙasar China ta cire hannunta. Idan ta cire hannunta, sannan kuma ta daina siyan man jamhuriyar musulunci, sannan ta daina ba duk wata gudunmawa da take ba jamhuriyar musulunci wajen jamhuriyar musulunci, ta zara hannunta ga baki ɗaya. Shi kuma shugaban ƙasar China ya ce ba zai yiwu ba. Duk dai abin da ya zo da shi ya riga ya yi forget da shi, bai yarda da shi ba. Asali ma ya nuna cewa shi babu wani taimako da wani agaji da wani abubuwa da yake ba ƙasar Iran. Iran ita da kanta take abinta. Saboda haka idan zai je ya nemi sulhu da Iran, ya je ya nemi sulhu da Iran. Duk wani abin da yake ganin cewa ya tabbatar da shi, ya zo da shi da ƙudurinsa, da kuma ba China damar cewa idan ma tana buƙatar a bar mata Taiwan, shi ya zara hannunsa. Tun ma kafin ya je yake nuna cewa ya zara hannunsa, ba dan fa komai ba ne fa, saboda dai a bar a China ta cire hannunta ga jamhuriyar musulunci. Saboda shi Trump duk duniya ba abin da ya tsana, duk duniya babu jin kunyar da yake a ce wai yau ƙasar da yake ganin cewa da a ce irin su Rasha ne ma irin su China ɗin, to sai a ce ƙarfi da ƙarfi ne, sai a ce iko da iko ne, saboda duk duniya kowa ya san dai ƙasar China ta kai ƙasa, za ta iya karawa da ƙasar America. Duk duniya kowa ya san ƙasar Rasha ta kai ƙasa, za ta iya karawa da America. To me yasa ƙasar Iran da take mata kallon 'yar mutsitsiya, take mata kallon 'yar ƙanƙanuwa, gashi nan abin ya gagare ta? Duk inda ta fito ƙasar Iran sai ta ɗaga su ta mata doka su. Duk irin yadda ta fito a matsayi na ƙasar America ma bai ma kamata a ce ƙasar America tana neman taimakon wasu ƙasashen ba. Duk da dai Trump bayan dawowar shi Ya fito ya yi ta kurari, ya ce shi kaɗai ma zai iya yaƙar Iran, kar ma kowa ya taimaka masa. Ya yi dai ta faɗin maganganu bayan rashin samun nasarar da ya yi, bayan iban masu kuɗin da ya yi, bayan iban abubuwan da ya yi. Ƙarshe ma ya ce kar ma a sake a karɓi duk wani taimakon da ƙasar China ta wani kyaututtukan da ƙasar China ta basa, saboda shi bai ma yarda da ƙasar China ba. To kai in banda abinka, gun maƙiyinka zaka je neman alfarma? Gun maƙiyinka? Na san da cewa ni maƙiyinka ne, na san da cewa duk duniya ba wanda kake so ka kai ƙasa, na san da cewa dama ta dama ce, na fi ƙarfin ka ne shi yasa ba kai ni ƙasa ba, kuma ka zo neman dama guri na, kuma saboda ni mahaukaci ne sai in baka dama. Kai ka zo na hauka na Turawan nan fa, kai ka ga wani gidadanci ne Yahudawan nan fa. Wannan mu za ku je ku 'yan Afirka, 'yan Afirka da kuka je kuka cinye, kuna kashe su, kuma kuna neman iko a gun shugabannin suna muku biyayya. Wannan mu ne, wannan mu za ku yi wa. Amma su da suka san waye su ku suka san ku, wallahi ko kallon ku ba za su yi ba. To gashi nan ya ce ma kar ma kowa ya karɓa. Yanzu abin da yake yawa social media kenan, ya marasa ma ina zai kama. Kuma dai wannan kankanuwar ƙasar da kake rainawa, kake ganin ba komai ba, wallahi ta za ta ɗaga ka sama ta tima ka ƙasa, ba ma sai an kai ga Canan ba, kuma ba ma sai an kai ga Rashan ba. Duk da dai kai ne kake ganin Iran ɗin a ƙaramar ƙasa, amma su ƙasar Canan da ƙasar Rasha ɗin sun san da cewa Iran ɗin uwa ce ma a wajen su. Sun san da cewa ta ma wuce masu, ta ma fi ƙarfin su, ta ma wuce su, saboda su sun san waye ita. Amma kai da baka sani ba, kake ganin kayi takunkuminka, kake ganin ka hana ta technology, kake ganin ka yanzu ba in ba ma shashanci irin na Trump ba, gani yake duk wannan kere-keren da wannan abubuwan ko gani yake kawai kamar ƙasar China ce da ƙasar Rasha take ba su. Bai san da cewa ƙasar China da ƙasar Rasha zuwa suke su yi durƙuso a ba su ba je su kera. Allah ya sa mu dace. Yanzu dai gashi nan abun kunya kuma sai ka kara a cikin Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da sanarwar cewa a yanzu haka ta karɓi mutum miliyan 1 na cikin ƙasar wanda suke sha'awar shiga aikin soja wajen kare ƙasarsu kenan. Mutum miliyan 1 ta karɓa a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma ce tsakanin jiya da yau, wayanda 'yan ƙasa ne suke buƙatar shiga aikin soja domin kare ƙasarsu. Idan ba ku manta ba, a daidai lokacin da ake wannan yaƙin na kwana 40 tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya da kuma American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, a daidai wannan lokacin kuma aka samu 'yan ƙasa mutum miliyan 11 wanda suka miƙa saƙon cewa wanda suke da buƙatar wanda aka ɗauke su ko kuma ake da niyyar ɗaukan su, ko kuma ce an karɓi komai nasu na ƙoƙarin koyar da su aikin soja wajen kare ƙasarsu. Wa'annan mutanen fa miliyan 11 na wancan karan da wannan miliyan 1 da suka fito kwanan nan, miliyan 12, ba fa 'yan wata ƙasa ba ne. Wannan 'yan asalin ƙasar cikin Jamhuriyar Musulunci ne, matasa ne irinmu wanda suke so su ba addinin su kariya, kuma sannan su ba 'yan ƙasar su kariya. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa wa'annan iya 'yan ƙasar mu ne kaɗai wa'inda ba mu takura musu ba, kuma mu sa musu dole ba, sannan ba mu dinga bin su muna kama su wajen shiga aikin soja ba, kamar yadda muke gani a ƙasar mamaya da kuma ƙasar Ukraine, wanda ake bin mutane, ana bin su ana gida gida ana kama su. A'a, wa'annan zuwa suke da ƙarfin su, suna so su shiga ma ana maida su baya. Jamhuriyar Musulunci ta ce wannan iya 'yan cikin ƙasar ta kenan, bata karɓi 'yan ƙasashen waje ba, irin su Iraki, irin sauran ƙasashen Larabawa da ma sauran ƙasashe na Asia da kuma sauran ƙasashe wanda suke irin na su Pakistan, su India, wanda ba su ba su dama ba, wanda suka ce idan suka ba su dama za su iya samun sama da mutum miliyan 20 a cikin 'yan lokaci kaɗan. Amma Jamhuriyar Musulunci, saboda gudun matsala da kuma gudun kutse, bata yadda ba kuma bata ba da dama wani ɗan wani ƙasa a tsallako ya shigo ƙasar ta domin ba da kariya ba. Iya 'yan ƙasar ta kaɗai, saboda mutum miliyan 70 da suke cikin ƙasar ta ne aka samu mutum miliyan 11 a kwanakin baya. Yanzu kuma an samu miliyan 1 wanda ta karɓe su kuma za ta koyar da su aikin soja. Har yanzu ta rufe ba, bata ba da iko ba, ta rufe. Wannan iyayen ƙasa ne kenan. A daidai lokacin da ƙasar America take kiran gayya kuma take kiran munafukan ƙasashe da ƙasashen duniya, a ciki har da ƙasashen Afirka, da yunkurin cewa za su iya haɗa sojan miliyan 5 wajen yunkurin kutsawa Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin ƙwace mulkin Jamhuriyar Musulunci a da kenan kafin su fara wannan yaƙin. Bayan sun ga abin ya fi ƙarfin su, suke ƙoƙarin ƙasashe sojan miliyan 4 suke so su haɗa. Ita kuma gashi a cikin gidanta 'yan ƙasa ne waɗanda suke zuwa, kuma wannan 'yan ƙasar ba wai ba su da aikin yi ba ne. Akwai 'yan kasuwa a ciki, akwai manoma a ciki, akwai masu yin kiyo, kowa da aikin yinsa da wasu ma da iyalansu. Ba wai 'yan zaure gari banza ba ne kamar irin Najeriya, ba mu da aikin yi, mun gama makaranta, ba kasuwanci, komai ya cije, mu je mu ta cewa ɗauke mu aikin soja. A kowa da aikin yinsa, wasu ma ana biyan salary, amma saboda kishin ƙasa da kishin kuma addininsu da ƙoƙarin kare addininsu da musuluncinsu ne suke ta rububin ajiye ayyukansu da ƙoƙarin shiga aikin soja. Wannan iya na Jamhuriyar Musulunci kenan, wanda a yanzu haka in Jamhuriyar Musulunci za ta yi shela ta ce tana buƙatar 'yan wasu ƙasashen, a radun Allah har da mu za a je.
Na rantse da girman Allah, ba abin da zai zaunar da mu. Alkuran sai ma na ja zuga sama da mutum 2000 ko 3000 wanda zan tafi da su. Wannan akid domin mi? Domin daga addinin mu da kuma kare addinin mu da kuma ceto duniya a cikin azzaluman da suka zo suka yaudari duniya da sunan musulunci, munafukan musulmi kenan, da kuma ƙasar mamaya da kuma ƙasar America da take mulkin mallaka. Wannan iya su kenan. A'a, ta ce tana gudun haka ne saboda yan kutse da kuma yan leƙen asiri iyayen ƙasar ta kenan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gaba da su.
Ali Suwaga kenan da ya kawo muku rahoto akan abubuwan da yake faruwa game da zuwan Donald Trump ƙasar Iran, wanda Donald Trump ya je ƙasar China kai, wanda Donald Trump ya je ƙasar China, duk abubuwan da ya kai shi, musamman magana akan ƙasar Iran, ya sun gama ya to bai fa samu abin da yake so ba, wanda ta kai ga ya ji haushi. Duk wasu kyaututtuka da abubuwan karramawa da Iran ta bashi da shi da muƙarrabansa, wa'annan masu kuɗin duniyan da ya tattara ya je da su, ya danyewa a China barazana da su, duk ya karɓo, ya sa su a ajiye duk wa'annan kyaututtukan da aka ba shi, su bar shi a filin jirgi, kada su taho da shi Amerika. Wanda suka shiga jirgi ba su shiga da komai ba, duk wani abu da suka san na China ne ta ba su, ba su shiga da shi. Hasali ma shi ƙarshe ma wai ya ce shi ta China ma bai yadda da ita ba, saboda bai samu abin da yake so ba. Sannan an ji yacca Iran ta ayyana sunayen, ta ayyana mutum miliyan 1 'yan ƙasarta da suke son shiga aikin soja da ra'ayinsu, ba tilasta masa aka yi ba, matasa da sauran dai abubuwan da yake faruwa. Jama'a, me za ku ce akan wannan abu? Me ra'ayinku game da fushin da Donald Trump ya yi, ya ƙi karɓar duk, ya ƙi tafiya da duk kyaututtukan da China ta yi masa, sakamakon China bata gamsu da abubuwan da ita American ta je mata da shi ba, musamman akan Iran da sauran abubuwa? Me za ku ce akan wannan rahoton da abubuwan da muka kawo muku? Me za ku ce, jama'a? Muna son mu ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.